بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Satin da ya fice mun fita daga babin da ya yi magana akan yadda ake sallar tsoro, kuma ina ga shi ne darasi na yau na 41 kenan ko? To za mu shiga sabon babi. Amma kafin shi akwai ƙarshen babin wanda malam ya ce wali kulli salatin azanun wa iqama. Ko da sallar tsoro za a yi, ane mata kiran sallah kuma ane mata iqama. A yanayin yadda aka kwatanta yadda za a yi sallar tsoro, na gaya muku ba duka kalolin malam ya kawo ba, ya kawo wasu wanda na faɗi wasu da baki yadda ake yi. To a ƙarshe ya kawo matsalar idha ishtadda al-khawfu an dhalika sallaw wuhdanan bi qadari taqatihim. Idan tsoron ya tsananta ta inda ba za a iya yin jam'i ba, to kowa i sallarsa shi kaɗai gwargwadon ikonka, mushatan aw rukbanan, ko kana tafiya a hankali a ƙafarka ko kana haye akan abin hawa, mashina aw sa'in, tafiya sannu sannu ko kana sauri sauri, kai in ta kama ma ko a guje ne, mustaqbilil qiblati wa ghayra mustaqbiliha, mutum ya kalli alƙibla ko bai kalli alƙibla ba. Wannan shine ƙarshen babin. To shi kuma wannan sabon babin shine babun fi salatil idaini wat takbiri ayyama minan. Wannan babin yana koyar da mu yadda ake sallar idi ne. Da aka ce idain ana nufin idul fitri wa idul adha, ƙaramar sallah da babbar sallah. Kuma babin ba shi da tsaho, in Allah ya sa lokaci ya bamu za mu gama shi baki ɗaya, mu tattaƙaice abubuwan. Amma abin da nake so mu nutsu mu gane, za ku ga yadda malam ya kawo yadda sallar idi ta take da yadda ake yi, haka muke yi mu a matsayinmu na mu mamu da kuma matsayi na limamai. Saboda akwai abubuwa da yawa suna nan a cikin karatu na yadda ake koya ibada, amma saboda sabo wani lokacin sai ga mutane suna yin kawai abin da suka fahimta. In an bi shi a cikin karatu sai a ga yadda ake yi din ba kuma haka yi zuwa cikin karatu ba. Saboda haka mu duba mu gani, shin haka mu muke yi? In ba haka muke ba sai mu ƙoƙarin mu gyara. Ko malam zai kawo mas'alolin ne, in lokaci ya bayar, duk matsalar da ya kawo za mu ga a ina aka samo ta ko me dalilinta. Saboda haka za a koyar da mu yadda ake yin sallar idi da kuma yadda ake fita sallar idi da shirye-shiryen da ake so ka yi kafin ka fita idi. In kuma an je filin idi me ake yi, duka anan zai kawo. Wattakbiri ayyama minan. Idan kuma an yi sallar idi ranar farko, ita ce ranar nawa ga wata na idin babbar sallah? Ranar 10 ga wata. To akwai kwanakin da ake cewa da su al'ayyamul ma'lumat, akwai kuma kwanakin da ake cewa da su al'ayyam al-ma'dudat. Wancan wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, wancan kuma wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wannan sanannun kwanaki, waɗancan kuma kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu. To wannan a babbar sallah ake samun su. A ƙaramar sallah ba ta da irin abubuwan da ake yi a cikin kwanaki na idi na babbar sallah. Za ku ga ita da an yi sallah kowa ya koma gidansa, mai yawo ya tafi, mai ziyara ya tafi, mai bacci ya je ya tafi, shi kenan. Amma babbar sallah akwai abubuwan da ake yi. Akwai yanka, haka ne? Bayan yanka sannan kuma duk sallar farilla in an idar da ita akwai abin da ake yi, ko?
To za ku ga akwai dai abubuwa da yawa wanda suke sun ɗan bambanta sallar idin ƙaramar sallah da na babbar sallah. To sai malam ya ce wa salatul idaini sunnatun wajibatun. Sallar idin ƙaramar sallah da kuma sallar idi na babbar sallah ice wajiba ce. Sunnatun sai ce wajibatun. A nan da ice sunna wajiba, ina nufin sunna mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Watan ba a son musulmi ya yi wasa da zuwa sallar idi. Me yasa aka ce da ita sunnatun mu'akkadatun? Saboda an ƙirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar idi sau 9. Kun ga shekara nawa kenan? Shekara 9. Domin annabi da yi hijira ya koma Madina, shekararsa 10 a Madina. Ita kuma sallar idi an fara ta ne a farkon shekara ta 2. Saboda haka sai aka ƙirga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi idi sau 9. Ko da je aikin haji ma ai yayi idi. Ko? Saboda haka tunda annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda yake shine liman, shine jagora. Sai a wasu lokuta ne wanda aka samu ya naɗa wani daga cikin sahabbansa ya ce yi sallah, shine sayyidina Abubakar. Ba shi da lafiya, ya yi umarni ya ce a ce Abubakar ya sallah a karo na ɗaya. Sannan wani dalili ya sa ya fita wani guri, aka tada sallah, annabi ya zo ya tarar da wani daga cikin sahabbai ina sallah, bai ce da shi ya dawo baya ba. Amma ne shi na sayyidina Abubakar lokacin da ita da sallah, tunda annabi jikinsa ya yi nauyi, da iji alamar ƙarfi a jikinsa sai ya fito. Saboda haka sahabbai suka gane annabi ya fito, sai aka dinga nuna alamar annabi ya fito. Abubakar yana sallah shine a gaba, da i gane annabi ya fito sai ya dawo baya. Kun ga anan in ba wannan khususiya ce aka ce ta annabi sallallahu alaihi dan kada limamin unguwar ku bashi da lafiya, wani yana sallah in ya shigo shi ma ya ce dole sai ya zo an dawo baya. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shine limamin kowa. Saboda haka bai kamata annabi yana nan wani ya zama liman ba. Kamar yadda in malamin ka ina nan bai kamata ka zama liman ba, sai dai in malamin ka ne yace da kai bismillah. Wannan kuma babi ne na ihtiram, girmamawa. Ana girmama mutum saboda iliminsa, ana girmama mutum saboda shekarunsa, ana girmama mutum saboda wata baiwa da Allah yi masa, ana girmama mutum saboda mulkinsa ma. Duka wannan, amma abin da ake so, duk wanda zaka girmama saboda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ka girmama shi dan Allah. Kada ka girmama mutum saboda kwaɗayi na wani abin duniya wanda watakila ba lallai bane ka same shi. Ka yi abin da zaka samu lada. To shi sa aka ce sunna ce mu'akkada, saboda annabi yayi muwazaba a kanta. Inda ba sunna ce mu'akkada ba, da in yayi ɗaya sai a shekara uku huɗu ba bai yi ba. Amma duk shekara sai yayi. Shi yasa ake son in kana lafiyayye a matsayinka na musulmi, ba matafiyi bane kai, baka da wani uzuri, to ya kamata ka je sallar idi. Ya kharuju lahal imamu wan nasu dahwatan. Da liman da mutane mamu kenan wanda za su bi liman sallar idi, ana son su fita da duku-duku, shine dahawa. Saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka aka ga ina yi. Akwai hadisi wanda ya zo daga Jundub wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana sallar idi na ƙaramar sallah lokacin da rana ta fito, tana fitowa tana ɗan ɗagawa, annabi ya yi mana sallar idi na ƙaramar sallah. Na babbar sallah kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ƙara janta baya na babbar sallah. Idin ƙaramar sallah shine ake ɗan jinkirta shi kaɗan, na babbar sallah a ɗan ƙara ake ɗan yin sa a ɗan shi ba a jinkirta shi sosai. Na babbar sallah kai shi ake yin sa da wuri-wuri sosai, saboda mutane su samu damar da za su je su gama yanka kafin lokacin yanka ya fice. Domin kun san a ranar idin babbar sallah akwai iya lokacin da in baka yanka ba ana son ka bari sai Allah ya kai mu gobe. Kamar mutumin da i jinkirin yanka har lokacin sallah azhar yayi, an ce ya bari sai Allah ya kai mu gobe, a rana ta biyu sai i yankansa. To shi sa na babbar sallah ake yin sa da wuri. An ce yayi idin ƙaramar sallah lokacin da rana ta fito, inda za a gwada ta da ɗani biyu.
A sama inda ta fito za a ga bata fice haka ba ɗagawarta. Na babbar.